Sallallahu alaihi wasallam na'am qala fama kana bishrun amma qalat al-aswadani al-ma'u wat tamr, zuwa ƙarshen hadisi. Suka ce sun ga an kunna wuta a gidan waɗannan mutanen, don haka ana zargin su. Aka je ana bincike, aka ga kuma lallai dai alamun ba kayan sun yi girki da irin wannan abin da aka siyo, to amma dai ba a tabbatar ba. Qatada ibn Nu'man sai ya je wajen manzan Allah sallallahu alaihi shi da Rafa'a suka kai ƙara, ya Rasulullah, ga waɗannan mutanen sun sace mana. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa nasiha cewa ci da baka da yaƙini, shi tuhuma irin wannan abu ne da ake gina shi akan yaƙini, dan me zaka tuhumi dan uwanka musulmi? Ko da su ɗin ma da suka ga za a gane su, ya suka kala wa wani Lubayd ibn Saham, suka ce shi ne ya sace. Shi kuma da yake mai zuciya ne, ya zaro takobi ya ce wallahi zai halaka su. Da suka ga irin me ake cewa, suka ga ba yadda za su yi, sai suka kwashi abin da ya rage na garin, sai suka je suka jefa a gidan wani Bayahudi, sunan shi Zaid ibn Sami. To saboda haka da aka zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ku bari in sami yaƙini dai yayi musu kata da faɗa cewa bai kamata su yi magana akan zargi, su zargi mutumin da yake musulmi dan uwansu kaza, haka ne magana, saboda abin da suke yi a lokacin a babin tuhuma ne dan ba su da yaƙini. Saboda haka kata da ya shiga damuwa cewa gashi shi ya san mutanen nan su suka sace musu wannan, kuma gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi itabinsa akan cewa ya rasa yadda zai. To shine har Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayoyi: inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasma. Saboda ɗan uwansu mission ɗin nan daga baya da suka ga asirin su zai tonu, sai suka je suka yi taro, sai suka zo suka sami manzon Allah cewa to tun da dai an sami abin a gidan Bayahudi, kuma kaga shi Bayahudi, su kuma waɗannan
Musulmai ne, to kawai mu jingina ma Yahudawan, mu ce Yahudawan ne suka yi, mu rufawa ‘yan uwanmu musulmai asiri mana. To shine Allah subhanahu wataala yake faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan ayoyi, ce wannan littafin fa mun saukar maka shi da gaskiya ne, an gina shi akan gaskiya ne, litahkuma bainan nasi bima araka Allah, dan kai hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya nuna maka na gaskiya. A nan in muka kula, Allah subhanahu wataala cewa litahkuma bainan nasi, kai hukunci tsakanin mutane, tsakanin mutane. Ma'ana addinin musulunci addini ne da ya zo da adalci ga musulmi da wanda ba musulmi ba. Addinin musulunci bai sharɗanta adalcin shi, bai takalta adalcin shi ga wanda aka haɗa addini ɗaya da shi ba, har wanda ba musulmi ba. Shi yasa Allah ya ce lita kuma bainan nasi, ba bainal muslimina ba, kai hukunci tsakanin mutane. In banda addinin musulunci ba a taɓa addinin da ya baiwa wanda ba musulmi ba cikakken yanci kamar na musulmi, kamar na musulmi. Domin aka ce zimmiyi, abin da mutane da yawa ba su fahimta ba, in aka ce zimmiyi, watan wanda ba musulmi ba, wanda yake zaune cikin al'umma musulmi a ƙarƙashin odansu, to wato mutumin da yake da alƙawarin Allah a kansa kenan, watan an mashi alƙawarin bashi kariya. Akwai zimmatullahi wa zimmatu rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake faɗi a hadisin Abu Dawud ko, manin taqasa dhimmiyan aw iqtata'a haqqahu aw zalamahu ko fa ana hajijuhu yawmal qiyamah. Duk mutumin da ya cutar da zimmiyi, ya shiga haƙƙinsa, ya cutar da shi ba da haƙƙi ba, to ni ne zan husuma da wannan mutumin ranar tashin kiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Al-Imam al-Qarafi yana faɗi, ya naƙalta daga Ibn Hazm, ya naƙalci ijma'i cewa idan da zimmiyai da suke zaune cikin musulmi waɗanda ba musulmi ba suna zaune tare da musulmi, sai wani ya zo ya kawo masu hari, to wajibin musulmi ne su tashi su kara waɗannan waɗanda ba musulmin ba, Kirista ko Yahudawa ko abokan zamansu dai wanda suke zaune tare a cikin zimma, wajibi ne su tashi su kare su, ko da musulman za su rasa rayukansu cikin ƙoƙarin kare waɗannan zimmiyan, dole ne su tashi su kare su saboda aminci, saboda amana, saboda alkawari na kyakkyawan zamantakewa da yake tsakanin musulmi da waɗannan mutanen wanda aka assasa shi a kai. Don haka wato wanda suke cikin zimma, malaman Hanafiya kamar littafin Raddul Muhtar ya nakalta cewa haƙƙin zimmiyi ma ya fi haƙƙin ɗan uwa musulmi. Haƙƙin zimmiyi, haƙƙin Kirista wanda kuke zaune tare na amana fa, na amana, ko da yake wato an ce shine kamar zaman da muke yanzu a ƙa'ida, saɓanin haka to saɓawa ne, domin mun sani ƙa'idan zimmiyi a ƙa'ida zai zama yana biyan wani kuɗi ko na zama, kamar haraji na zama a cikin ƙasar musulmi. To amma wannan in yana zaune a ƙasan ku ne, kuna ƙasar musulmi, kamar yadda dai kai yanzu in ka je kowace ƙasa a duniya za ka riƙa biyan residence visa, ko za ka riƙa biyan kuɗi duk shekara ana ƙara baka residence permit. To wannan residence permit ɗin a ƙa'ida sai ya biya, amma wannan saboda yana zaune a darul Islami ne. To amma in ya zama ana zaune ne a cikin addaulatul madaniyya, to kaga har yanzu dai yana da irin wannan haƙƙin a ƙa'ida a asali. Amma idan wasu abubuwa suka faru, mu'amala ta lalace, a wato haƙƙin da ya kamata a ce yana da shi ɗin, ko ta hanyar sa ko ta hanyar musulmi, Allahu alam dai aka, domin gaskiyan magana addinin musulunci yanda ya assasa zamantakewa tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, mutum zai rasa yaushe ne a ina ne aka sami matsala abubuwa suka lalace, za a rasa. Domin mun sani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, dukanmu mun san sahifatul Madina, ko cikin karatunmu na bana mun yi ishara zuwa gare ta, da yanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ina yawan ba mutane misali da wannan, duk yawan matasan garin Madina musulmi, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ɗaukan mai masa hidima a gida sai ya ɗauki Bayahude matashi, shine mai hidima a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Bayahude, saboda a nuna maka kimman nagartan zamantakewa. Kuma mun gani a tarihi yadda jagorori musulmai irin su Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, suke hukunta manyan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda an shiga haƙƙin Kirista. Ko ɗan Sayyidina Amr ibn al-As Muhammad ya taɓa yin wani husuma har ya kai ma ya daki wani Baƙibɗi Kirista a garin Masar, inda mahaifin shi Amr ibn al-As yake gwamna. Wannan Baƙibɗin shi kuma ya tashi tun daga Masar sai da ya je Madina neman Amirul Mu'minin ya kai ƙara. Ya je ya kai ƙara, Sayyidina Umar ya sa Sayyidina Amr ibn al-As ya ɗauko ɗan nasa Muhammad da kanshi ya kawo sa su taho su biyu, gwamna ba gwamna ba, kamar ka ce shugaban ƙasa na ƙasar Masar a lokacin, kuma sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya ce ya ɗauko shi ya zo, kuma ya tsananta masa uquba a bainal mala'i. Ya faɗi shahararren maganan nan nasa, matasta'battumun nasa wa qad waladatum ummahatuhum ahrara, yaushe kuka bautar da mutane alhali uwayensu sun haife su ‘yantattu ‘ya'ya. Saboda haka alaƙar musulmi da wanda ba musulmi ba asali alaƙa ce ta girmamawa, alaƙa ce ta mutuntawa, alaƙa ce kamar yadda muka ce wasu malamai sun tafi akan, har ma muna ganin yadda Allah subhanahu wataala yake gaya mana la tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan, in za a yi magana da su sai dai da wanda ya fi kyau. Amma duka wannan ba yana nufin kuma irin yanzu alaƙa ta siyasa, yadda alaƙar ta koma ta siyasa, abinda nake nufi ta siyasa, aka shigar da bambancin addini cikin siyasa, ya zama sira'i ne da cutarwa da abubuwa wanda duka ba shine karantarwar musulunci ba, kuma ba zai zama shine karantarwar addinin kiristan ba. Ala kulli halin dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya mashi umarni ya yi hukunci tsakanin mutane, litahkuma bainan nasi, tsakanin mutane da alqur'ani. Idan aka ce hukunci yana mana nuni zuwa ga wata mas'ala muhimmiya muhimmiya.
Tasarrufat ɗin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watan abubuwan da yake yi na yau da kullum cikin mu'amalansa ko maganansa ko cikin hukunce-hukuncensa, yana iya yin abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na annabi manzo, yakan kuma yi abu a matsayin shi na shugaba, yakan kuma yi abu a matsayinsa na alƙali. Shine zaka ji malamai suna cewa akwai littafi ma da aka wallafa, tasarrufatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallama bainal imamati wal qada'i wal ifta'i. Al-imam al-Qarafi ya kawo a cikin al-furuq ɗinsa ko al-farq bainal qada'i wal ifta, wato menene akwai bambanci tsakanin qada da ifta. To amma ba wannan ne abin mahallu abin da nake so in ishara zuwa gare shi ba. Watan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke aikatawa kansa, yakan aikata a matsayinsa na jagora, yakan aikata a matsayinsa na alƙali. Abin da ya aikata a matsayinsa na jagora ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam, ba a matsayinsa na manzo mai isar da wahayi ba. To a nan yawanci dama galiban yana zama cikin lamarin rayuwar mutane ne na duniya. To shine abin da yake cewa ma allamtukum ko ma amartukum bihi min sha'ani dunyakum fa antum alam. Abin da ne muku umarni daga lamarin duniyan ku, ko fi sanin lamarin duniyan ku. Shine irin wancan kissan Badar din, annuzulu bi adna ma'in. Zai yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi abu, yayi magana a matsayinsa na alƙali. Idan yayi magana a matsayinsa na alƙali, akwai bambanci tsakanin qada da ifta. Idan ifta ne, idan fatawa ne aka yi ma mutum, zai iya zama ya shafi wani bayan nan, kuma zai ba mulzim ba ne kamar yadda muka sani in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, amma zai iya shafan wani ma. Amma in qada ne, to zai takaito akan wanda aka yi wa. Dan haka zai yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, amma sai ka ga malamai daga baya sun zo sai ce ba za su yi aiki da wannan maganan ba. Gashi manzon Allah ne ya faɗa. Sai a tambaye su ta yaya, sai su ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan hukuncin ne a matsayinsa na alƙali. Shi kuma alƙali idan zai hukunci, zai hukunci ne gwargwadon yanayin wannan lokacin, yanayin wannan masu husuman su biyu. Don haka ba dole a wani yanayi daban kuma a ɗauki wannan hukuncin ba. Ina fatan mun fahimta. Kamar misali hadisin Hindu da ta kawo ƙarar mijinta Abu Sufyan cewa yana da rowa, baya ba su abin da zai ishe su na abinci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta ɗauki gwargwadon abin da zai ishe ta ita da iyalinta da 'ya'yanta, amma kar ta yi almubazzaranci. Da yawa daga malamai sai suka ce wannan maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi a matsayin alƙali ne, dan haka ba hujja ba ne dan kana da haƙƙi a wajen wani ka je ka ce tunda ina da haƙƙi a wajen shi bari in je in ɗauka kawai. Ina fatan mun fahimta. Dan da a matsayin misali nubuwa ne aka yi maganan, to da zai zama mutum zai iya tsabbakawa da ifta ne. To amma tun da ƙaza ne ya yi shi a matsayin hukunci ne tsakanin wannan matan da mijinta, to hukuncin ba zai wuce ta zuwa ga wani ba har sai an sami dalilan da zai nuna yuyuwan wucewa ɗin. Ina fata mun fahimta. Wannan matsaloli ne wato muhimmai ƙwarai da gaske wanda zai sa ka ga malamai sai ka ga hadisi ya zo daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma zai ce a'a ba za a yi aiki da wannan hadisin. Misali hadisin albaulu qa'iman, ata nabiyyu sallallahu alaihi wasallam subatata qaumin fa bala qa'iman. Aiki ne gashi ya zo cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, amma sai malamai su ce maka makruhi ne albaulu qa'iman. Dan mene? Shi kuma wannan wani dalili ne daban. Sai ce maka wancan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mu'allal ne da wani illa, akwai wani dalili ne da yasa. Saboda haka mutlaqan wannan yin bai ba da hukuncin daman wani ya zo ya aikata ba. To misalan dai wannan suna nan a cikin hadisi, suna nan da yawa, wanda zai sa mutum ya yi taka tsantsan wajen ɗaukan hukunci in ba daga wajen malamai ba. Malamai ne suka ce mishi eh wannan hukuncin za a ɗauki wannan hukuncin a nan wajen. Domin a ina yawan faɗi ko malamai, al-Imam Tirmidhi yana faɗi a muƙaddimansa cewa littafinsa akwai hadisai guda biyu sun inganta, ba mai kokwanton ingancinsu, amma kuma duk malamai ba su aiki da su. Sun inganta amma ba a aiki da su.
To saboda dai dalilai ne da malaman suke amfani da shi, an ce malamai kuma duka, ba wai da istisna'i banda wane ko wane ba. Wala takul lil kha'inina khasima, kada ka zama mai jayayya, mai husuma wajen kare kha'inai masu munafunci. Wannan ayar ko da yake ana magana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne, amma ana nufin al'ummansa ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai taɓa zama mai kare munafukai ko mai kare mai husuma cikin kare masu ha'inci ba, sallallahu alaihi wa sallam. Ana yi dai da al'ummansa, kada mu al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mu kasance haka. Sannan har yanzu kuma ayar ƙalubale ne ga lauyoyi, ƙalubale ne ga duk wanda yake muzawalan aikin lauya. Ba na cikin masu nan da nan da sauri ba tare da lura da yanayin al'umma sai ta cewa abu bai halatta ba, abu bai halatta ba, su takura rayuwar al'umma. Aikin lauya ana buƙatan shi, ana buƙatan shi, saboda akwai dalilai da yawa da za su sa kaman can ga can ayatul dain ko fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adli, falyumlil waliyuhu bil adli. Kaga waliyuhu a nan ga nan safihan aw da'ifan, daga cikin da'af kuma yanzu shine rashin ilimin sanin dokoki din. Shi lauya ya fi ka sanin dokoki, ya fi ka sanin hanyoyin da za a bi da hanyar da za a fita da hanyar da za a shiga da sauransu. To saboda haka ya zama dole mutum ya isti'ana da lauya. Amma shi kuma lauya a nan ya ji tsoron Allah, kar ya zama khasim ga kha'inai, kada ya riƙa ƙoƙarin kare azzalumai, kada ya riƙa ƙoƙarin kare azzalumai kawai saboda ya iya, yana da wayau, yana da dabara, ya san yadda zai yi ya mai da ya san wane ba shi da gaskiya. Ba laifi ba ne ka san mutum baya da gaskiya, ka yi ƙoƙari a sassauta mashi uquba, domin wannan asali ne a cikin addini, sassautawa abin so ne. Kuma mun gani a aikace wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mutum ya zo ya ce yayi zina, manzan Allah ya waiga, ya waiga can, ya dawo ya ce ya Rasulullah yayi zina, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara waigawa wani ɓarayi ko. Saboda haka sassautawa da neman uzuri da sauransu, wannan asali ne a cikin addini. Inna hadha ad-dina la yusrun wa lan yashadda ad-dina ahadun illa ghalabahu, yassiru wa la tu'siru, bashiru wa la tunfiru da sauransu, yassiru wa la tu'assiru afwan. To amma ba banda mutum ya nema mai da mara gaskiya mai gaskiya dan ya iya magana, ko kuɓutar da azzalumi dan ya iya magana, to nan ya zama khasimun lil kha'inin, ya fada cikin wannan hanin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah subhanahu wataala yake yi, wala takul lil kha'inina khasima. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah wanda suke muzawalan wannan aikin, ba laifi su je su kare mutumin da yake mai gaskiya, wannan zai zama babin ta'awun alal birri wa ta'awanu alal birri wa taqwa. Ba laifi su je su taimaki wanda yake ma ba shine mai gaskiyan ba cikin samun sassauci, amma tare da tabbatar da rashin gaskiyansa. Da za su yi wannan, da an hutar da alƙalai da dama, ko da ƙila an hutar da alƙalai, eh wallahi ya yadda ba shi da gaskiya, amma muna neman a sassauta masa. Shari'ar musulunci ya yadda da wannan, amma ba a zo a dinga karewa a riƙa ƙoƙarin a mai da rashin gaskiya gaskiya, wanda kuma wannan yana cikin babban abin da ya jefa ƙasarmu cikin halin da take ciki, saboda kawai an sami yanayi na ana da dama mutum ya je ya nemi duk wani hanyar da zai bi ya kare mai laifi, ko ya je ya kowane irin laifi, ya dawo ya bi duk hanyar da za a bi a kare shi, a mai da ƙarya gaskiya, a lawwana ta wal iyazu billahi, wanda yake shine wannan al-khusuma lil kha'inin. Allah ya kare mu. Astaghfirullah.
واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
Wastaghfirillah inna Allah kana ghafurur rahima. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance mai yawan gafara, Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance mai yawan jin kai. A nan a malamai suka ce ana yi da manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ai baya ma'asumi ne daga laifi. To wastaghfirillaha, to.
Sai ya zama yawaita tasbihi, ka yawaita tasbihi ga Allah, domin shi astaghfirullahan sa ƙara kusanci da Allah ne subhanahu wataala, ƙara ambatan Allah ne, ƙara tasbihin Allah ne, ƙara zikirin Allah ne, nau'i ne na zikirin Allah. Wasu kuma suka ce an dai faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana nufin al'umman sa, wastaghfirullah inna Allah kana ghafurur rahima. Amma muhimmi dai shine a nuna mana muhimmancin yawaita neman gafaran Allah subhanahu wataala. Idan har Allah zai ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa huwa rasulullahi al-ma'sum, shine manzon Allah da yake ma'sumi daga fadawa cikin saban Allah subhanahu wataala, Allah zai ce mashi wastaghfirillah. To ina ga ni da kai wanda muke mulattahun bidhunubi wal khataya, ya kamata kenan mu kasance muna istighfari ga Allah subhanahu wataala. Ga nan kuma ya gaya mana innahu la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fil yawmi 70 marratan wa inni la astaghfirullah. Malamai suka ce istighfarin da yake yi yana yi ne saboda khatiri da yake faɗo masa na tausayin waɗanda Allah ya ƙaddara wa azaba cikin al'ummansa. Wannan khatirin da yake zuwan masa sallallahu alaihi wasallama na tausayin waɗannan dama da yanda zai cece su, to akan wannan ne yake istighfari sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Wala tujadil anil ladina yahtanuna anfusahum inna Allah la yuhibbu man kana khawanan afima. Allah subhanahu wa ta'ala dai ƙara maimaitawa, kada ka yi jayayya akan waɗanda suke ha'intan kawunansu. Allah baya son mai yawan ha'inci, mai yawan saɓan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ƙara maimaita mana ne, wala tujadil anil ladina yahtanuna anfusahum. Wato kai lauya, client ɗinka ya san baya da gaskiya, ya san shi baya da gaskiya, amma ka zo kana ta jayayya, kana neman hujjoji, kana ƙoƙarin sai ka kare shi, sai ka mai da shi mai gaskiya. To wannan laifi ne. Za ka taru da shi cikin ha'inci, ka zama kai ma ha'ini mai yawan girman laifi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ƙimman adalcin addinin musulunci, kuma har ga su waɗannan mutanen 'ya'yan Ubairik ɗin, domin da a ce ka ƙaddara manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su gaskiya, ya ba su gaskiya tun farko da suka zo, ko ka ƙaddara lokacin da 'yan uwansu suka yadda cewa su suka yi sata amma a rufa masu asiri, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yadda ya rufa masu asiri, me zai faru? Da su da waɗannan 'yan uwan sun bar ƙara yadda addinin musulunci addinin gaskiya ne. Su a duka yanayi biyu, ko da a ce sun san su suka yi sata, sai kuma ga annabin da ake wa wahayi, da Allah ke wa wahayi, da Allah yake itla'insa a gaibu, sai kuma ya zo ya ba su gaskiya alhali su suka yi sata, me zai faru? Har abada sun bar ƙara yadda da musulunci. Ko da a zahiri za su nuna sun yarda da addinin, amma a ƙarƙashin ƙasa sun san cewa kawai to shikenan wannan addinin ashe ma ba gaskiya ba ne, tunda gashi sun san sun yi rashin gaskiya amma an rufa masu asiri kuma an ce su ne masu gaskiya. Haka su ma waɗancan da lokacin da suka zo suka nema ɗin an yadda an ce eh to bari a rufa masu asirin, to shikenan sun gane ashe addinin musulunci addini ne wanda yake taimakon mara gaskiya idan namu ne, ya cutar da wanda ba shi ne mai gaskiya ba. Shi kuma a ƙa'idan addini shi ne wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala Allah ta'dilu. Lalacewar mutane, kasancewar mutane ba su kan daidai baya nufin ba za ku yi masu adalci ba. Wannan yana cikin manyan kurakuran da mutanenmu suke faɗawa. So da yawa suna wa masoyinsu ne adalci, adalcinsu kaman bida'a ce da suke zaɓen wa za su yi wa. Idan da za ka zo yanzu kan wani abu kana kare wani wanda ba addinin ku ɗaya ba, sai a fara tunanin ko dai wani makirci, saboda kawai a wajen mutane dole ne wanda ba addinin ka ɗaya ba da shi ka tuhume shi, dole ne ka Ya abin da zai zama cutarwa gare shi. Haka kuma a cikin da'iran addinin musuluncin ma an rarraba gidaje gwargwadon aƙidu. Na ba mu wata misali a baya ko can wani lokaci cikin karatunmu na Muwatta'ul Imam Malik ya jawo surutu, to amma kasancewan magana ya jawo magana ba shi zai hana in mutum ya san gaskiya ne ya faɗe shi ba. An yi wani abu a ƙasar nan Disamba 2015, wasu mutane aka je manya da yara maza da mata aka yi ta harbe su, sai da aka harbe ɗaruruwa a cikinsu. Ba labari ba ne, a garinmu ne ni. Akwai videos suna nan suna yawo, yara suna murna suna jubilating, mutanen gari suna zuwa suna zara zoben hannunsu suna lacca aljihunsu, matattu matattu, ana lacca aljihunsu ana zare abubuwan jikinsu. Kuma duk wanda ya magana sai a yi labelin ɗin shi, ko shi ma ɗan shi'a ne, ko shi ma yana tilting. Shi adalci sunansa adalci, ba ya da alaƙa da wa za ka yi wa adalci. Abin da ayoyin nan suke koya mana kenan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a waɗannan ayoyin Yahudawa ne yake ɗaurawa a saman musulmi, saboda Yahudawa ne ke da gaskiya, Yahudawa ne suka yi shari'a da musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya baiwa Yahudawa gaskiya saboda su ne masu gaskiya. Waɗannan musulman ha'inai ne, munafukai ne, kar ya ba su gaskiya. Saboda gaskiya sunanta gaskiya, ba ta da alaƙa da wane ne za ta amfana. To amma saboda an riga an firgita mutane, an firgita mutane, baka isa ka buɗe baki kai magana ba, kana yin magana kai ma za a fara tuhumanka, za a fara zaginka, za a fara. To mai tsoron irin wannan tuhuman da zagin sai ya shiru, yana ji yana gani, duk da zaluncin da aka yi. To Allah yana amsa addu'an wanda aka cuta. Ya ce ka ji tsoron addu'an wanda aka cuta, babu hijabi tsakaninta da Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya gyara mana. Da haka yan uwa, ya kamata mu zama masu tsayawa akan gaskiya, ko da akan kawunanmu, ko da akan iyayenmu, ko da akan makusantanmu. Mu zama muna tsaye tare da gaskiya, ba tare da kula da za ta amfane mu ko za ta amfani fahimtar mu ko ba za ta amfane mu ba, ba za ta amfani fahimtar mu ba. Kawai sunanta gaskiya, a faɗa wa al'umma gaskiya. Sunansa adalci, a tsaya tare da adalci. Wannan shine umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tujadilani alladhina yahtanuna anfusahum. Kada ka tsaya kai ta kara masu ha'intan kansu. Inna Allah la yuhibbu man kana khawanan athima. Allah subhanahu wa ta'ala baya son wanda yake kasancewa mai yawan ha'inci. Khawan anan mai yawan ha'inci. Malamai suka ce wannan yana nuna cewa Allah baya kama mutum a laifin farko. Allah baya kama mutum. In kaga mutum ya yi laifi, asirinsa ya tonu, an kama shi, ya yi sata an kama shi, ko ya yi wani laifi an kama shi, to ka tabbatar ba na farko ba ne. Amma a na farko to Allah zai rufa mashi asiri kuma ya ba shi daman tuba. Amma in kaga an kama shi asirinsa ya tonu, to ba ranan ya fara ba. Saboda ga nan hawanan Allah ya ce mai yawan ha'inci, ba ha'inan ba. Da ha'inan aka ce ko ha'inci ɗaya yayi shikenan ya shiga, amma hawanan mai yawan ha'inci, mai yawan saɓan Allah, to sai wanda ya zama yana yawan yi sannan Allah yake tozarta shi a duniya. Yastakhfun.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضي من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah.
Wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawli wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Yastakhfuna minan nas, suna ɓuya daga mutane, suna kishin kishin, su ɓuya suna ƙananan maganganu. Wala yastakhfuna, suna ɓuyan ma mutane, wala yastakhfuna min Allah, ba za su iya ɓuyan wa Allah ba. Wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl, kuma Allah yana tare da su a lokacin da suke kwana suna kuskus, suna shawaran abin da Allah bai yarda da shi ba. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, Allah yana kewaye da dukkan abin da suke aikatawa, ta masani ne na dukkan abin da suke aikatawa, ba za su yi aikata wani abu ba da sanin Allah ba. Na faɗa cewa dama su wannan dangin Bishir ɗin sun je suna ta mitin, suna shawarwari akan ya za su yi su nema mashi dama, har rashuwa sun yi tunani, wal iyazu billah, wal iyazu billah. A to Allah ya ce to suna neman ɓuya daga mutane, amma ba za su iya ɓuya wa Allah ba. Amma abin da nake so mu mai da hankali akai a nan wajen shine idh yubayyituna ma la yarda min alqawl. Menene ma za yubayyitun? Kulla yanda za a yi a cutar da Bayahude ne fa. Dan Allah mu kalla da natsuwa. Me suke kwana suna kullawa? Musulmai ne suke kwana suna kulla yanda za a cutar da Bayahude. Allah ya ce abin da bai yarda da shi bane wannan abin, saboda Bayahudan yana da gaskiya, su kuma ba su da gaskiya a cikin wannan nukta, a cikin wannan matsalan. Bayahude fa la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku. Amma duk da haka, saboda haƙƙin su ne, saboda suke da gaskiya a nan wajen, sai Allah subhanahu wataala ya ce abin da aka kwana ana kullawa akan su, abin da Allah bai yarda da shi bane, ma la yarda min al qawli. Sura kayan uwa, mu zama masu adalci. Walau ala anfusikum aw walidaini wal aqrabin. Mu zama masu adalci a cikin faɗinmu, mu zama masu adalci a cikin aikatawanmu ba tare da lura, domin daga cikin abin da ke damunmu yanzu mafi girma wannan matsalar. Wato abin da ya dami jama'a shine menene maslahansa yake ciki, ba menene gaskiya take ciki ko menene zai zama yardan Allah subhanahu wa ta'ala yake ciki ba. A'a, menene kawai zai yi safin maslaharsa, to zai tsaya tare da wannan abin, zai mashi kalan da zai nuna cewa wannan abin shine daidai, shine gaskiya. Ko a matsayin ƙasarmu muka lura, abin da yake ba mu wahala kenan. Mun ɗauka mu cutar da wanda ba addinin mu ɗaya ba kamar jihadi ne. Inda zai zo ya jarabawa, kana saman shi na promotion, kai za ka ba shi daman ya ci wannan jarabawan saboda ba addinin ku ɗaya ba ko ba aƙidan ku ɗaya ba, sai ka danne shi, ka hana shi. Sai a ce ai kuma ana ma addini aiki ne ko ana wa sunna aiki ne. Wai a danna mutum mai haƙƙi, a hana shi haƙƙin shi, wai hidima ce ga sunna ko hidima ce ga addini. Wace sunnar, wani addinin, saboda Allah da annabi? To wannan abin ya cika al'ummarmu. Ko kuma mutumin da bai cancanta ba a ɗaga shi a bashi, bai cancanta ba kwata-kwata, a ce ai hidima ce ga addini. Ni da zatona in hidima kake so kai wa addini, sai ka ahala shi, sai ka cancantar da shi, sai ka koma grassroots, sai ka samar da nagartattun makarantu, ka samar da nagartattun tsare-tsare da za su samar da nagartaccen mutumin da zai ta'ahul da cancantansa zuwa gobe ko jibi. Ba ka koma kai ta ɗaga shi wai saboda shi naka ne, saboda aƙidan ku ɗaya ko saboda addinin ku ɗaya ko ma ƙila saboda masallacin ku ɗaya, a lokacin da kuma ka danna wani wanda yake shi kuma koma bayan haka. Wannan zalunci ne, wannan Allah ba zai yarda da shi ba. In dai Allah bai yarda da waɗannan ma musulmai su haɗa kai su cutar da Bayahudi, Allah ya gaya mana ma la yarda min alqawli. To Allah ba zai yarda ka cutar da wani. In kana so ka yi adalci, in kana so ka taimaki jama'anka, je ka taimake su daga ƙasa, je ka samar da yanda za ka ahala su. Kuma waye ce cikin al'umma ba wanda ya cancanta?
Wa ya ce inda za ka bar abin ka nemo masu cancanta cikin al'umma ba za a samu ba? Dole sai ka zaɓi wani. Kuma daga lokacin da aka fara wannan, to daga lokacin da abubuwa za su yi ta lalacewa, domin shi ma wancan wanda ka danne zai zama yana jiran dama shi ma ya danna naka wanda ya cancanta, sai rayuwar ta koma. Wannan ne ya zama dalilin da yanzu za ga duk an tada hankali, kowa shugabanci sai ɗan ɓangare kaza, sai ɗan ɓarayi kaza, wanda duka a asali ba abin da ya kamata ya dami al'umma ba ne, inda cancanta da adalci, cancanta, amana, inna khaira man ista'jarta al-qawiyyul amin, ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun ali. Inda waɗannan ma'aunan ake kallo, da ba a tsaya an wahalar da kai ba, da kuma sai a dinga tanafus wajen cancanta, sai ya zama kowa yana ƙoƙari ya sa nashi su zama sun cancanta. Sai ya zama ƙoƙarinka ya za ka gina al'umma ta zama al'umma mai iqaha, ta zama al'umman da tana da dukkan mu'ahilat, tana da dukkan abin da ake nema lokacin da aka nema ɗin. Ba kai wanda take gina akan cewa ai ɗan garinmu ko ɗan uwanmu ko haka ko ɗan masallacinmu ko ɗan aƙidanmu, saboda haka zai taimake ni, ya danna kuma wanda ba haka ba. Muna da wato misalai akan wannan wanda zuciya da idanu za su zubar da hawaye idan da za a fito a faɗi waɗannan misalan na danna mutane akan haƙoƙinsu kawai saboda ƙila bambancin fahimtar addini ko bambancin addini, a danna wanda ya cancanta, a hana shi, a karya shi. Wanda shi abin da addini yake so, idan mutum ya cancanci abu, kai masa adalci, kai masa abin da ya dace da shi, ba tare da lura da kamar dai nan yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana, yastakhfuna minan nasi wa la yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min al-qawli wa kana Allah bima ya'maluna muhita. Ha antum ha'ula'i.
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا.
Ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku ɗin nan ga kunan, yana nufin su dangin su Bishir ɗin da suka zo suna ta ƙoƙarin su kare su, kun dinga jayayya a gare su, a kansu, kuna kare su, kuna ƙoƙarin sai an ba su abin da ba su cancanta ba a nan rayuwar duniya. Wanda ko mun sani manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mun san kissan a wacce ta yi sata ko ‘yan uwanta suka zo suna ƙoƙarin a rufa mata asiri saboda afon wanda ta karya saniyar wata ce ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ai abin da ya halakar da al'umman da suka gabace mu shine idan babba ya yi laifi ko wanda yake ana ji da shi ko ɗan wani waje, sai a rufa mashi asiri saboda shi babba ne. Amma idan wanda ba ɗan kowa ba ya yi laifi, sai a hukunta shi. Wanda ba ɗan kowa ba ya haɗa da wanda ba addinin ku ɗaya ba, ya haɗa da wanda ba fahimtan ku ɗaya ba, ya haɗa da wanda ba garin ku ɗaya ba, ya haɗa duk dai wanda ba ya da wani dalili na wani ruwan fuska wanda zai sa ka yi masa. To ya ce ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya, kun yi jayayya na kare su a nan rayuwar duniya, faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah. Wannan har yanzu kuma dai ƙalubale ne shi ma ga lauyoyi, ƙalubale ne ga lauyoyi masu tsayawa akan marasu gaskiya su ta kare su. Na ji labari, ban san gaskiyan shi ba, an ce yanzu masu satan kuɗin gwamnati sun daina jin tsoron shari'ar Najeriya, sun daina jin tsoron judiciary system ɗin, saboda abin da suka fahimta shine a shari'a ce kawai za a yi ta yi, in dai suna da lauyoyi masu kyau to shi kenan sai su saci kuɗi da yawa, saboda yanda in an zo za a yi ta shari'an ko shekara nawa ne suna ba lauyoyi, lauyoyi na ta kare su. In ba za su iya ɓata alƙalin ba, to aƙalla dai lauya za su dinga ba shi kuɗi, shi kuma ya ta ƙarya Yana husuma a kansu a nan rayuwar duniya. Ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya, ya ta kare su, aƙalla dai za su tsira da wani abu a ƙarshe, wal iyadu billah. To faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyama, in an zo ranar tashin kiyama wane ne zai yi jayayya da Allah a kansu ya kare su ranar tashin kiyama? Amman yakunu alaihim wakila, wane ne zai zama musu wakili, zai tashi a gaban Allah ranar tashin kiyama ya ce shi zai kara wani? Idan a duniya an ba shi kuɗi ya kara wani, idan a duniya yana da magana, yana da baki, ya iya magana, ya san dokoki, ya san yadda zai lallauya dokoki ya kara wani, to a lahira wa zai kara wani? Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Allah ya kare mu. Allah ya sa mu zama muna cikin amintattun duniya da lahira. Ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Na'am.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfir Allah yajid Allah ghafurar rahima. Shi an ce Bashir ɗin nan bayan yayi wannan abin ya bayyana, ayoyi sun sauka sun tona asirinsa, sai ya kasa zama Madina, sai ya gudu Makka, ya je gidan wata dadiro ya sauka a garin Makka. To amma da yake Allah subhanahu wa ta'ala muntaqim ne, yumhilu wala yuhmil, sai ya bar shi, sai ya yi ridda ya koma kafirci. Dama munafiki ne, ko da yake Madina bai taɓa zama musulmi, munafiki ne, illa dai kawai yana bayyana musulunci ne. Amma an ce daga cikin ayyukansa yana yawan rubuta waƙoƙi, sai ya riƙa zuwa waƙoƙi na zagin musulunci da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, na hija'i gare su, sai ya riƙa zuwa ya riƙa cewa kai kun ji wani kafiri abin da ya faɗa, sai ya riƙa kawo waƙoƙin da sunan wai yana ruwaito waƙoƙin wasu kafirai ne don su shiga ƙwaƙwalwan musulmi. Ina fatan mun fahimta. Kaga akalla dai maganar ta shiga ƙwaƙwalwan musulmi, ai ta kawo ma mutane. Shi yasa idan kana so ka zauna lafiya da imaninka, kai wa imaninka katanga da abin da zai kawo tashwishi a cikinsa. Ba wai dabara ba ne ka je kai ta jin karanta maganganun mulhidai da makiya Allah da makiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wai kana duba irin kuma hujjojin da aka bi aka kare musulunci. Muna yawan faɗin kissan al-Imam Ahmad ibn Hanbal da aka ambatan mashi Muhammad ibn al-Harith al-Muhasibi, ya ce kai da Allah ku kyala wannan. Suka ce ya imam, mutumin da yake kare musulunci yake kaza yake, ya ce ba shine wanda yake malahida raddi ba, yake wa irin philosophers wanda ba su yadda da addini ba, ba su yadda da Allah ba, ba shine yake masu raddi ba? Suka ce eh, ai raddi yake masu, yana kawo hujjoji da sauransu. Ya ce ba sai ya kwafe maganan da suke faɗi sannan kuma ya kawo na raddin ya yi raddi ba? Suka ce eh. Ya ce to ai shikenan, ku ƙyale shi. In dai har zai zama yana yaɗa maganganunsu, to aƙalla ya yaɗa shubuhan a cikin al'ummar musulmi. Wannan mummunan fahimta ko yaya sai ya sauka ya yi tasiri a cikin wasu masu raunin ƙwaƙwalwa, masu raunin imani da raunin ilimi. Saboda haka abin da ya dace shine a nisantar da mu'minai daga irin waɗannan abubuwa. To saboda haka abin da ya riƙa yi kenan shi wannan mutumin, bayan ya koma Makka yana wannan yanayin ya bayyana kafirci, sai ya je satan wani gida. Irin yadda ya je gidan wancan Rafa'a Allah ya rufa mashi asiri, sai ya je gidan wani kafiri a Makka sata. Ba wanda ya gan shi, Allah ne da yake ganin shi dai, sai ya sauko da ginin garun gidan, ya shiga ta ƙasa zai kutsa haka, sai Allah ya sauko da garin gidan ya danne shi, shikenan ya mutu. Gashi ya shigo an gan shi, ya lallabo ya shigo, rabin shi na cikin gidan. Kaga ba daman ya ce shi me ya kawo shi, agwagwarsa ya biyo, me ya kawo shi wannan wajen cikin dare.
To saboda kaga dan Allah ya faddaha shi, sai ya faddaha shi cikin kafiran da kuma irin nashi hanyar na cewa yana imhali ne amma baya ihmali subhanahu wa ta'ala. Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu. Malamai suka ce a nan ya'mal su'an aw yazlim nafsahu, wato wanda ya aikata mummuna laifin da yake kaiwa zuwa ga wani, aw yazlim nafsahu, ko ya cutar da kanshi laifin da yake takaita tsakanin bawa da Allah. So kaga ya amal su'an wanda ya aikata wa wani mummuna, aw yazlim nafsahu wanda yayi wani laifi wanda yake tsakanin shi da Allah bai wuce shi ya je zuwa ga wani ba. Misali ya amal su'an zina, kaga laifi ne wanda yake wucewa zuwa ga wani. Sata laifi ne wanda yake wucewa zuwa ga wani. Aw yazlim nafsahu, misali shan giya a kan kansa shi kansa, kaga laifi ne wanda baya ta'addi, baya kaiwa zuwa ga wani asalinsa. Ko dan mutum ya sha giya kansa kadai ya cutar, bai cutar da kowa ba. To saboda haka wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirullah, sannan ya tubar wa Allah subhanahu wataala duk da fa waɗannan girman laifuka, duk da abin da su Bashir da su Bishirin nan suka yi, amma Allah yana buɗe musu kofan gafara, yana buɗe musu ƙofar rahma. Idan za ku tuba ku zo, Allah zai karɓe ku. Yajidillaha ghafurur rahima, zai sami Allah mai yawan gafara, zai sami Allah mai yawan jinƙai. Duk da ya aikata laifin, duk da ya cutar da kan nasa, duk da ya cutar da mutane ɗin, to amma idan ya tuba ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, to Allah subhanahu wata'ala mai yafewa ne, Allah mai jinƙai ne. Za mu dakata, bar abin da ya rage na lokaci domin tambayoyi. Mutum ne ya ƙi aurar da ‘yarsa har sai ta gama jami'a, alhali tana da masoya na aure, har barna ya fara shiga tsakaninsu. Wal iyazu billah. Shi ma baban da ya ƙi aurar da ita yana da kamasho cikin laifi. So da yawa iyaye suna son su kiyaye wa 'ya'ya duniyansu, amma ba su cika tuna kiyaye masu lahiransu a lokacin da suke ƙoƙarin kiyaye masu duniyansu ba. Kuma ba su cika tuna cewa irin zamanin da muke ciki da irin fitintunun da ke cikin zamanin, da wato mugriyat, ban san ya zan, wato abubuwan masu jan mutum zuwa ga saɓon Allah da suka yawa a zamanin da muke ciki. Shi kenan kawai ai shi yana son yarsa, baya son ta je ta auri wani ya je ya cutar da ita, yarsa sai ta yi aiki, saboda haka bari ta gama jami'a ta yi masters. Ba laifi ba ne yarinya ta yi jami'a ta yi masters, abin so ne ma idan zai amfani al'umma, zai zama abin da zai zama gini da taimako a cikin ginin al'umma. To amma kada ya zama ala hisabi addininta, kada ya zama at the expense of addininta, ya zama za a je a yi wannan ne kuma a taɓar da addini. To an yi ba a yi ba kenan. Allah Ubangiji ya gyara mana. Wani ya ce yana kasru ne a cikin jirgin ƙasa, idan ya yi kasru a cikin jirgi na magriba to ya bar isha, in ya iso gida zai isha'i cikakkiyarta saboda ya iso a cikin muktarinta. Idan aka sami wanda ba musulmi ba philanthropist, ayyukansa ya nufi sakamakon Allah ne ba duniya ba, to ya hukuncinsa? In dai Allah ya nufa, Allah ya nufa, Allah Allahul wahidul ahad, to shikenan Allah sai ya saka masa idan Allah ya nufa. A menene hukuncin musulmin da ke kira da jihadi a wannan zamani? Eto yana nufin kila yaɗa ilimi, yaɗa alkhairi, yaɗa sadaka, taimakon mabukata da ɗaukaka kalmar Allah da jihadin ma idan buƙata, domin shi jihadi na yaƙi shi abu ne fa wanda dole sai da gwamnati, gwamnati ce take yi. Ba za ka ce kawai a tashi a yaƙi ba gwamnati ba. Amma kuma kar a ce ya yi contradiction da cewa da nake yawan yi mutane su kare kansu. Shi kuma wannan lalura ne, shi lalura yana da hukuncinsa. Idan aka kawo maka hari to wannan hukuncinsa daban ne, ba za ka ce sai gwamnati ta ce in kare kaina ba sannan in kare kaina. Dole duk abin da za ka iya gwargwadon ikon ka kare kanka da shi. Amma jihadi wanda muka sani na makami, to shi ba a yin shi sai da gwamnati, samammiyar gwamnati tabbatacciya mai shar'iyya, To ita ce, dan kamar yadda muka faɗi dai, jihadin nan fa ba wani abu ba ne, kamar tsaro ne na ƙasa. Kamar yadda yanzu muke da Ministry of Defense, muke da sojoji da sauransu, shine exactly abin da ake nufi da jihadin idan an nufi ɗaukaka kalmar Allah da shi. Ya ce menene hukuncin musulmin da yake da damar jihadi da dukiyansa wajen ɗaukar nauyin karatun 'yan uwa musulmi amma bai bayar ba? To manzo Allah sallallahu alaihi ya ce babu wani haƙƙi akan dukiya in ba zakka ba. Dan haka bai kyauta ba, amma ba za a ce ya aikata saban Allah ba. Abin da ya kamata yi ne, musamman a zamanin da muke cikin nan, musamman a zamanin da muke cikin nan. Amma dai wajibin da Allah ya ɗaura wa mutum akan dukiyansa shine zakka. Ba za ka ce mutum ya saba wa Allah dan bai ba mutane dukiyansa ko bai yi wani hidima da dukiyansa bayan ya fitar da zakkan da Allah ya fardanta masa ba. Laisa fil mali haqqun siwa zakat ko? Wannan ya ce akwai bambancin lada tsakanin wanda ke yin azumi cikin wuya, zafi da wuya, da wanda ke yin azumi cikin sauƙi. To, kila a sami bambanci gwargwadon wato kyan zuciyansu da nufan Allahnsu da nisantan haramtattun abubuwansu da sauran makamantan wannan. Shi kuma wancan saukin hiya sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alai. Kuma abin da ba a sani ba, ai shi wanda yake yi cikin saukin can da ake gani cikin sauƙi, shi kuma yana da mugriyat, sai Allah ya jarabce shi da mugriyat abubuwa. Ka manta sarkin da yake kasa azumi ne saboda yawan kuyangu mata da sauransu ko? Shi kuma cikin ni'imar ne ta yawa sai yana kasa azumi. Saboda haka kowa da irin yadda Allah yake raba arzikin. Kai da wanda kake ganin shi cikin rana, shi ma yana da wata ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi mashi. Shi wancan da abincin kila ya kwana uku huɗu ma ya kasa ci, ga ni'iman ga jin daɗin ga kaza, ma ba zai iya ci ba saboda kawai baya da test, baya da sukuni, baya da kaza. Kai ko sai ka sha ruwa ka je yana wani daɗi ko? Saboda haka Allah subhanahu wataala ya raba ni'imomin. Allah bai haɗa ni'ima gaba ɗaya, ni'amun rububiyya a bayan rububiyya baya haɗa su gaba ɗaya ya ba mutum ɗaya. In ya ba mutum wani sashi to zai kwaci, zai karɓe wani sashi kuma ya ba wani. Ba zai a haɗa ma mutum duka minahur rububiyya ba. Minahur rububiyya watan baiwar rububiyya suna da bambanci da minahul uluhiyya, wato baiwa irin na arziki, lafiya, najaban ƴaƴa, kwanciyan hankali da sauran makamantan wannan. Allah baya haɗa mutum duka. Ko ya kake gani kai daga nesa kamar Allah ya bashi, saboda abin da aka fi rashin gani ne. Yanzu dai shekara 2 da ya wuce muka fito daga iska ya zama shine mafi darajan abin da ake nema ko? Mutane suna neman iska, Allah ya ba su komai, amma dalilin rashin iska wanda suka fi kowa arziki a duniya suna mutuwa ba iska, suna neman oxygen babu shi. Da saboda haka Allah yake waɗannan ni'imomin ƙanana mafi girma, kuma sai ka ga mafi yawan irin waɗannan cututtukan Allah yana kare da yawa daga su masu rauni daga faɗawa cikinsu. To haka dai minahur rububiyya suke. Wannan yana tambaya akan Bitcoin ne. Da tambayan tana da tsawo, kuma ya halatta ko bai halatta ba. Shi irin wannan duka suna halatta ne kawai akan sharuɗa guda uku. Mafi muhimmancin sharuɗan shine gwamnati, hukuma, wanda idan da za a yi rikici za a koma gare ta, ta ce ai wannan shine kaza, wannan shine kaza. Idan ya zama ta yarda da wannan abin a matsayin kuɗi, to shikenan ya zama kuɗi. Sannan kuma mai bayarwa da mai karɓa sun yarda, sannan kuma yana da wani kima, ko da yake a shi wannan kima ɗin na famaniya a matsala ce da malamai suke ta maganganu da a cikinsa. Muhimmi dai kawai ya zama hukuma ta yarda, hukuma kamar wanda take regulating ta yarda da wannan abin a matsayin kuɗi. In ka lura kuɗin mu ɗin nan ma yanzu ai kawai takardu ne, ba wani abu ba ne. In hukuma masu kula da wanda suke da haƙƙin buga kuɗin in suka komo gobe suka ce wannan wanda suka rubuta wa 1,000 sun ƙara zero biyu ya koma 100,000, shi kenan ya koma 100,000. In mutum na bin ka bashin 100,000 irin ta ka bashi, shi ita ka bashi shekaran jiya, amma yau shi kenan irin wancan dubun guda 100 ka bashi, amma yau ita zai baka guda ɗaya, wai ita ce 100,000, tun da hukuma ta ce ta ƙara zero biyu ta ce shine 100,000, da duk hoton da duk zanen da duk, saboda mene? Saboda ita regulatory body din yadda ta tsara abin kenan.
Wannan dai mun ma taɓa karatu mai tsawo a kai, amma dai karatun ya ɗan tsufa, ya kai shekara 2 ko 3 kila. So ina ganin ba laifi za a ƙara yi insha Allah in samu lokaci. Ya ce menene hukuncin waɗanda suka haɗa sallar isha da magriba a jirgin ƙasa kafin fatawan shek ta jiya? A fallawa amma salaf. To ba zan iya cewa gaskiya sai sun rama sallah ba, amma dai na san malamai da yawa za su ce sai sun rama, amma dai ni ba zan iya cewa haka ba. Ya bani dama in yi tunani kafin ba da amsan wannan tambaya, don ibada ne, ba abin da za a yi wasa da shi ba ne. Mutum ne yake da tafiya daga Gwarinpa zuwa Suleja, zai iya kasro? A'a, ba zai iya kasro ba. Gwarinpa da Suleja kan ma ai duk gine-gine gidaje duk sun haɗu ai. In dai zai yi kasro to daga farkon gari zuwa ƙarshen gari za a yi kasro in ya kai masafatul kasri. Kuma a masafan ma ina jin bai kai masafatul kasri ba, sannan kuma haɗuwan gidaje ma ya hana. A wannan yana tambayin hukuncin haɗa magriba da isha bayan gama ruwa, bayan sallar magrib. Wata akwai wata matsala da wani ya mun tambaya a kai, ina ganin tana da muhimmanci ƙwarai, kuma lokaci ya ƙure, za a haƙura da waɗannan. Zan ɗan yi ta'aliki akan wannan matsalar, tana da muhimmanci ƙwarai. Matsalar a wani bawan Allah ɗan uwanmu da muke kyautata wa zato ƙwarai da gaske, mun san ba zai yi da mummunan niyya ba, ba zai yi a kyakkyawan zatonmu da shi, ya yi fatawa ko ya kira ga mutane cewa kada su yi zaɓe idan ba su sami zaman lafiya ba, ba za su yi zaɓe ba. Wannan maganan an yi ta roƙon cewa mu ƙara haske a kai, duk da an yi min tambaya kafin in san ya faɗa, na faɗi matsayina. To amma yanzu kuma bayan jin abin da ya faɗa ɗin zan ƙara bayani. Fahimta ce kawai, a fahimta na dalilan da ya faɗa da suka sa ba za a yi zaɓen ba, su ya kamata su sa a yi zaɓen. Dalilan cewa mun rasa kaza, mun rasa kaza, to idan kana ganin waɗanda suka hana maka wannan, to ai shi zai sa ka fito ka yi zaɓe don ka tuɓe su, ka kore su, ka zaɓi wanda za su yi maka. Domin ko mun yi zaɓe ko ba mu yi zaɓe ba, ranar 29 ga watan Mai 2023 sai an rantsar da wani shugaban ƙasa, sai an rantsar da wani gwamna. Ko mun fito mun yi zaɓe ko ba mu fito mun yi zaɓe ba, sai an rantsar da 'yan majalisa, sai an rantsar da gwamnoni, sai an rantsar da shugaban ƙasa. Saboda haka in ma mu ba mu zaɓa ba za a zaɓen mana, in ba mu zaɓa ba za a zaɓen mana. Dole kuma sai an zaɓen mana ko ba mu zaɓa ba. Kuma dole wannan wanda aka zaɓen mana su za su juya mu, su za su mulke mu shekara 4 masu zuwa. Ba mu da yadda za mu yi sai dai mu bar ƙasan. Saboda ashe babu lokacin da ya wajaba mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu mu yi zaɓe kamar ma irin wannan lokacin. Na'am, kamar yadda muka faɗi, ina fahimta ƙwarai na mutumin da ya ce ba zai zaɓe ba. Ina fahimta ƙwarai saboda frustration ɗin da ya samu da disappointment da ya samu. Saboda haka in ya ce ba zai zaɓe ba, don mun sanya muka shigo zukatanmu, mun sanya muka shigo a baya wannan zamanin da wani irin fata muka zo, wanda yake kuma na tabbata kafin talakan Najeriya ya ƙara komawa da irin wannan ruhin na kishi da son sai wani, na tabbata in ya koma da wuri nan da shekara 20, kafin a ƙara samun talakawa su sai da ransu su tsaya a kan wani mabda cewan sai wane ko me zai faru, kamar yadda na ce ko da za su rasa rayukansu ne, sun yadda su rasa rayukansu don wannan wana, to za a ƙarar da generation kafin a manta a dawo wannan yanayi. To amma 'yan uwa, ina roƙonmu don Allah mu dawo cikin hayyacinmu, mu yi ma kanmu tunani Abin da Bature ke ce ma critical thinking. Idan ba kai zaɓe ba, idan ba kai zaɓe ba, wa ka cuta? Idan muka ƙi zaɓe, wa ya amfana? Don Allah kai wa kanka adalci, ka amsa wa kanka wannan tambayar. Idan ka ƙi zaɓe, to wa ka amfana da wannan ƙin zaɓen da ka yi? Idan ka ƙi zaɓe, wa ka cutar da wannan ƙin zaɓen da kai? Ka zauna kai kaɗai ka yi tunani, duk amsan da ka isa zuwa gare shi ka gina a kansa, ka yi zaɓe ko ka ƙi zaɓe. Amma idan muka ga yadda wasu suke ruguguwan tabbatar da jama'ansu sun yi rijista na katin zaɓe a wannan lokacin yanzu, alƙalumman jihohi da ƙananan hukumomi wanda suke da rijista suke canzawa, wani irin canji mai ban tsoro daga shekara 8 zuwa yanzu, yadda wasu suka tashi jama'ansu suke farkar da su su tashi kowa ya mallaki katin zaɓe, to lallai akwai haɗari ƙwarai. Idan na ce maka kai ka koma ka kwanta ka bar waɗancan su zaɓa maka, akwai haɗari tattare da wannan. Saboda haka dan Allah mu yi tunani, matsalolinmu abin fahimta ne, dalilan damuwanmu abin fahimta ne. Ba mamaki mu shiga cikin damuwa, muna da gaskiya idan muka shiga cikin damuwa, muna da gaskiya in muka yi fushi muka ce mun ƙi, muna da gaskiya duka, amma dai mu tuna wa zai cutu idan muka ƙi ɗin. Shin ƙin zaɓenmu zai sa a ƙi rantsar da shugaban ƙasa, ko a ƙi rantsar da gwamna, ko a ƙi rantsar da ɗan majalisa? Kuma ƙin zaɓenmu zai sa nagartattu su sami dama? Shi fa wanda dama sayan ƙuri'a yake yi, wanda dama cin hanci yake bayarwa a wajen jami'an me ake cewa zaɓe da shari'a da menene da sauransu, duka wannan abin da nake faɗi tabbatattun abubuwa ne, ba ƙage ba ne. Shi dama ya fi so ma kar kai zaɓe, shi ya fi so kar kai zaɓe. Wanda yake so kai zaɓe shine talakan da, watan talakan ɗan takaran da banda ƙuri'anka baya da hanyar da zai iya isa zuwa ga wakiltarka. Saboda dan Allah a yi haƙuri, a yi haƙuri. Wanda duk kake ganin azzalumi ne, ka nemi katin zaɓe ka kore shi a 2023. Wanda duk kake ganin mai gaskiya ne, ka nemi katin zaɓe ka shigo da shi a 2023. Allah ya taimake ka. Yana ce wannan ijtihadi ne, fahimta na ne, kuma shi ma malamin da yawancin fahimtan amini ne, yardajje ne, ba na zaton ya gina akan san rai ko kuma ya hidimta wa wata manufa mummuna, amma maganar za ta iya taimakon waɗansu wanda bai niyan ya taimake su da ita ba. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.